Almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna buƙata fiye da kowane lokaci mu raya rahimul Islam, mu raya dangantakar nan da ta haɗa mu ta musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa addinin musuluncin nan ya fara baƙo kuma zai dawo baƙo kamar yadda ya fara baƙo. Bada addinu gariban wa sayaudu gariban kama bada fatuba lil ghuraba. Ina tsoron ya zama wannan gurbar tana cikin wato yadda al'ummar musulmi muka koma mun fi jin al'intima'atu ta'ifiyya ɗinmu akan yadda muke jin intima'inmu zuwa ga addinin musulunci. Mun fi tuna intima'inmu zuwa ƙawa'if akan yadda muke tuna intima'inmu zuwa addauhatul uzma wacce ta haɗa mu gaba ɗaya. Ina tsoron gurbatul Islam na biyu ta zama abin da hadisi yake tsoratar da mu akan shi. Saboda haka yan uwa, dole ne, dole ne a mu tashi tsaye mu raya wannan dangantakan. Ko da yake alhamdulillah yanzu jiya ina faɗa wa 'yan uwa wannan hari na ta'addanci da Isra'ila take kaiwa, da ko a ce Amerika ta ɓuya cikin Isra'ila tana kaiwa Iran, da idan daga cikin ijabiyat ɗin wannan halin da ake ciki shine ya ba da gudunmuwa cikin ƙara haɗin kan al'ummar musulmi. A yanzu al'ummar musulmi, wata bai kai wata 6 ba, wani babban malami ya ce Iran da Isra'ila Bello Turji da Bello Turji ne ko? Amma na tabbatar yanzu kila shi kanshi ya canza maukifi ko yanzu ya kila ba Bello Turji da Bello Turji ba ne a wajensa. So da kaga ashe wannan ma ci gaba ne. Mun yadda cewa ya kamata zukatanmu su tsaya tare da Iran da addu'o'inmu cewa ‘yan uwanmu ne musulmi. Mun yadda cewa suna da haƙƙin musulmi a wuyan musulmi na cewa idan wani abu ya sami wani sashi, sai dukkan sashin zazzaɓi da masassara ya kama shi. Ko mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasad, ko idan ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Saboda haka ba abin da muke buƙata 'yan uwa a wannan zamanin, ko cikin mafi girman abin da muke buƙata, shine mu yadda 'yan uwantar musulunci tana da girma ƙwarai da gaske, ko mu raya wannan 'yan uwanta. Kuma ina yawan faɗi, babu wanda wajibin raya 'yan uwantar musulunci ke wuyansa kamar mutumin da Allah ya azurta shi da wato shige makamat na musulunci. Kasan musulunci yana da, in aka ce al'islamu, yana da al-ma'ana al'am ko shine wannan addinin, sannan yana da al-ma'ana al-khas, shine irin na hadisin Jibril. Saboda kar mu sami rudani kuma an ji na ƙara maimaita Islam. To al-islam bil ma'ana al-khas din aka wuce wannan makamin, aka wuce makamin al-iman shi ma bil ma'ana al-khas, aka hau makamin al-ihsan. To mutumin da ya hau waɗannan makaman shi aka fi zaton ya fi iya buɗe zuciyansa ga ƙanninsa a cikin fahimtar addini. Wato su wane ne ƙanninsa? Wanda Allah ya sa bai wuce makamul Islam ba, ko da yake ɗan adam ba zai iya tsayawa a makamul Islam ba kaɗai ya zama musulmi, sai dai musulmi na shari'a, wato musulmi da Takobin shari'a za ta ɗagu a kansa. Umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa in qaluha, ay kalimata shahada, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. To wannan in qaluha, wannan ma kuma umirtu an uqatila nasa, dan ka san yanzu karatu sai an dinga yi dalla dalla, kada wani ya ɗauka ana nufin a ɗauki takobi a ta yaƙin mutane ne. An uqatila nasa, malamai suka ce kila wato ana nufin dai daga cikin fassarori da malamai suka yi, an ad'uwan nasa ila islam. Wasu suka ce ai alif da lamin ma na uhda ne, an uqatilan nasa, watan waɗannan mutanen da suke yaƙana, umirtu an uqatilahum hatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa in qalu la ilaha illa Allah asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Saboda haka yan uwa, idan mutum ya zama ya wuce wannan makamin na Islam, ya wuce wannan makamin na iman, ya kai makamin ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, makamin yaqini da maratib ɗinsa da muka sani. To idan mutum gwargwadon abin da Allah ya nufi bawa da riska a ciki, idan mutum ya zama ya kai wannan makamin, to ana zaton ya fi iya yi wa wanda yake ƙasa da shi uzuri. Domin mene? Kamar yadda Imam Ghazali yake faɗi, idan kuna cikin gida, ya zama kuna gidan yana da benaye, shi wanda ya wuce hawa na farko ya shiga hawa na biyu, ya shiga hawa na uku, ya je har hawa na ƙarshe, idan hawa 10 ne, to bai kamata ya yi gardama da wanda yake hawa na bakwai akan abin da ke hawa na takwas. Idan wanda yake hawa na bakwai ya ce babu abin da ke hawa na takwas a wannan gidan, bai kamata ya yi gardama da shi ba. Tausayinsa ya kamata ya ji, ya riko hannunsa ya kai shi hawa na takwas ya ga abin da ke wajen, sai ya wuce. Amma in ya tsaya gardama da shi, ba za su taɓa fahimtar juna ba. Ko saboda zalika mablaghuhum min al-ilm, saboda iyakan inda iliminsa ya tsaya kenan, shi ba zai iya wucewa da shi daga wannan ilimin nasa ba. Da haka yan uwa, ina ganin kuma wannan gari na Maiduguri gari ne da ya shahara, kamar yadda muka sani, gari ne na bayan Allah, gari ne shehunai suka assasa alkhairai masu yawa a ciki, gari ne da aka assasa shi akan ilmantar da addinin musulunci, ilmantar da alkur'ani, tarbiyyar zukata da jansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To lallai lallai yan uwa, ina ganin kuna da wajibi mai girma a wuyanku cikin wannan fafutukan na ƙoƙarin ganin an kusantar da al'ummar musulmi da junansu. Su kuma masu ganin wasu abubuwa daga wajen wasu suna inkarin shi, wato shi ka ga magana an faɗe ta wani wanda ƙila madrakinka bai kai ka riski abin da ya faɗa ba, ko kuwa ka ga wata magana kai inkarinta, ko ka ga wani aiki kai inkarin shi, idan abin da yake inkari da ikhlasi ne kuma akan ilimi yake inkari, yana da lada a cikin wannan inkarin nasa. Idan akan ilimi ne, wato iyakan iliminsa kenan, ya yi karatu iyakan karatunsa, kuma domin dama abin da yake inkarin nan wani babin ilimi ne da wanda bai san shi ba. Duk da hadisin inna min al-ilmi ka hay'atil maknun ba a san isnadin shi ba, za a ce bai inganta ba, a san isnadin shi ba, amma hafiztu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi a aini, ai an san shi, an san isnadin shi ko yawwa. Amma ahaduhuma fa bafastuhu ko faqad bafastuhu, wa amma al-akharu falau bafastuhu laqata'tum hadha al-bal'u ko. To saboda kaga ashe a cikin ilimi akwai wanda ba wajibi ba ne. Don mene? Don ana isa zuwa gare shi ta wasu hanyoyi fiye da hanyar ƙwaƙwalwa kawai ko hanyar abin da ake karantawa a takarda kawai. Akwai ilimin da ana isa gare shi ta hanyar tajriba ne, ta hanyar tsoron Allah ne, ta hanyar ibada ne, ta hanyar ƙarin neman kusanci da Allah ne subhanahu wata'ala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya buɗe, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Akwai ilimin da furqan ne. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
Duk da ba fi'ilin sharaɗi da amsan sharaɗi ba ne, to amma dai a matsayinsa na wa yu'allimu ɗin, na wawul hali ɗin, ai har yanzu yana da alaƙa da jin tsoron Allah, ilmantarwa ɗin. Saboda haka yan uwa, a waɗanda Allah subhanahu wataala ya azurta da zauƙi cikin ilimi, to su ya kamata nake cewa, wato masu inkarin abin da suka gani hawa hawa ne, hawa hawa ne. Bai kamata don mutum yana inkarin abin da a zahirin abin da ya fahimta abin munkar ba ne, shi abin tausayi ne. Abin da ya dace da shi, ka ɗaga shi daga abin da ya fahimta. Idan ka san cewa abin da ya fahimta nan ba daidai ba ne, sai ka ɗaga shi daga abin da ya fahimta zuwa sama da wannan. Amma kar ka zarge shi saboda ya inkarin abin da a zahirinsa. Ban san ko an fahimce ni ba. Shi yasa malamai suke cewa mafi yawan saɓani yana zuwa daga mafhumun ghairu maqsud ne ko maqsudun ghairu mafhum. To idan ya zama maqsudun ghairu mafhum ne, to sai ka yi ƙoƙari ka ɗaga shi zuwa ga fahimtar wannan maqsud ɗin. Ka yi ƙoƙari ya fahimta, in mai yiwuwa ne ya fahimta. Shi kuma akwai abubuwan da ba a fahimtar su sai an bi hanyar waɗanda suka fahimce su. Hanyar kuma ana fahimtar su tare da yawan ibada ne, tare da yawan mujahada ne, tare da yawan ƙarin kusantan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ba ana fahimtar su kawai a cikin takarda da kuma kamar yadda kullum muke faɗi, duk abin da yake zauki to haka yake. Duk abin da yake zauki, har zauƙin halshi, balle zauƙin zuciya, har zauƙin halshi ba a fahimtar shi a karatu a takarda kaɗai ko, balle zauƙin da ya wuce harshe ya kai zuciya. Saboda haka wannan bayyanannen abu ne. Da haka yan uwa, a taƙaice, don Allah a mu aji, mu maida takobin faɗa da yaƙi da suka ga 'yan uwanmu musulmi, mu ɗaga wani sabon khitab, wanda kuma wannan khitab ɗin ba sabo ba ne. In muka lura da manhajin Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu wa arda, wannan shine manhajinsa da ya karantar da al'umma, da ya ginu a kai, kuma shine dalilin da ya sa wato dukkan al'umma ta tarayya
a cikin sallama masa. Idan haka yan uwa, muna buƙatar mu ci gaba da raya wannan manhajin, manhajin raya karantarwa, raya ilmantarwa, raya zumunci tsakanin al'ummar musulmi. Wannan rahim ɗin ta musulunci ba ƙaramar aba ce, ba ƙaramar aba ce tsakanin musulmi da musulmi. Kuma ita shaidanta kaɗai nutukin la ilaha illallahu da baki ne. Nutukin la ilaha illallahu da baki ne. Ba wanda ya sa ka binciken abin da yake cikin zuciyarsa. Wannan aikin alƙali ne idan dalili ya kama. Idan akwai dalili da ya sa alƙali zai bincika, sai ya bincika. Amma kai a matsayinka na, shi yasa wani malami ya wallafa littafi ya ce du'atun la qudat, ko ku masu da'awa ne ba alƙalai ba. Ku wajibinku ku kira ne. Shi da'i yana da wajibinsa, yana da abin da ake nema daga wajensa. Kai ba alƙali ba ne. Allah subhanahu wataala bai ɗaura maka hukunci akan abin da ke cikin zukatan mutane ba. Duka mun san hadisin Usama ibn Zaid, al-Hibbu ibn al-Hibbi, ko mun san yadda suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa al-Hibbu ibn al-Hibbi, sahabiyu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar a rundunar da ke da Sayyidina Abubakar da Umar a ciki. Mai irin wannan matsayin, amma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka nema min gafara, yana ya zan yi da la ilaha illallah? Da sura ka yan uwa, don Allah mu ƙarfafa zumuncin ma'abuta la ilaha illallah da junansu. Mu taru cikin yaƙan abin da yake ba daidai ba, ko daga waye zo. Kasancewar mutum ɗan ƙungiya kaza ba zai taɓa bashi license na yin abin da yake so saɓanin yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kasancewar mutum ba ɗan ƙungiya kaza ba, ba zai mai da kyawawan ayyukansa munana ba.
Ya isa ƙarshen zalunci mu zama muna auna mutane da intima'at ta'ifiyya ɗinsu, wato muna auna yarda da rashin yarda da intima'at ta'ifiyya, ba da haƙa'iq ɗin ayyukan mutane ba. Muna yawan faɗi, kowa da kowa da kake ganinsa, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa hukunci akan shi kansa. Saboda yan uwa, don Allah mu fahimci wannan, mu ƙara dagewa akan wannan, mu ƙarfafa zumuncin al'umman musulmi da junansu, mu ƙarfafa soyayyan al'umman musulmi da junansu, mu daina hukunci a cikin abin da Allah bai hukuntar da mu a kai ba. Mu daina hukunci. Kuma sannan in ma wai za ka iya cewa, eh to ai ya faɗi wata magana ce wanda wannan maganan ridda ne, kaddara, ko na ji wata magana ce wadda wannan maganan barin musulunci ne daga wajensa. Abin da kake bukatan ka fahimta shine imaninsa yaƙini, riddantar da shi akan wannan maganan kuma kokonto ne. Ba a kore yaƙini da kokonto, domin a me yake nufi da wannan magana? Shin wannan maganan tana da wani mahmal, tana da wani waje da za a iya ɗaukanta a bata fassara mai kyau, ko da mai rauni ne, komin rauninsa? Ka yi tawili ka tabbatar da mutum a musulunci ya fi ka yi ijtihadi ka kore mutum a cikin musulunci. Saboda yan uwa, mu riƙe yan uwantanmu na musulunci, mu riƙe wannan zumuncin namu na musulunci. Matasa kuma a dage, a dage da karatu, a ƙara ƙoƙari cikin neman ilimi. Da yawan ku alhamdulillah za ka samu makarantan Alƙur'ani ne, ana ƙoƙari wajen haddan Alƙur'ani mai girma. Babu shakka haddan Alƙur'ani mai girma shine mabuɗin dukkan ilimi. Tambaya ne? To, masha Allah. To ni dama na ma fi son tambaya, kuma ba na so karatun ya wuce dama minti 10 zuwa 15, kuma har na ci minti 15. To tunda akwai tambaya, ta abin da yasa nace na fi son tambaya, saboda kila kana can kana wata magana daban, kila akwai abin da shi wanda kake magana da shi ya fi son a ce shi kai masa magana a kai. To idan ya zama tambaya aka yi, to sai tambaya ta zama kana magana ne kai tsaye da mai saurara. To ala kulli halin, matasa, don Allah a dage da karatu, a ƙara ƙoƙari. Akwai malamai, ko me kake son zama, ko me ake cewa, ko kana son ka kai mustawan profesa ne, a zaurukan malamanmu da suke cikin garin nan, ba a duk unguwar da take Maiduguri, insha Allah za ka iya samun ilimin addini har ka kai ƙololuwansa, baka bar wannan unguwan ba ma, cikin kowane fanni, saboda yawan malaman da Allah subhanahu wata'ala ya ƙunshi a cikin wannan garin. Don Allah mu amfana da su, don Allah mu amfana da zaurukansu, mu je mu zauna a gabansu, mu ɗauki ilimi. Da yawa suna kwaɗayin su tafi wasu wurare ko su tafi wasu ƙasashe saboda hijabin kusanci, saboda hijabin kusanci. Dan adam baya ganin amfani. Yan kila ƙasashen da zaka tafi ka je nema a wajensu, kila sai ka je can sai ka samu daga can din in kana zuwa sai su fara tambayan ka, ina malam wani, babban malamin malamin mu wanda yake garin ku? Kila kai baka san da shi ba a wata unguwa a cikin garin Maiduguri. Saboda dan wannan, kamar yadda muka sani da yawa, al-Imam Abdulaziz Dabbagh, wanda ya cika littafin shi Al-Ibriz, ya cika a duniya ko da girma. Ai kaga wane ne malaminsa? Ba malamin Abdulaziz ɗin ba Abdullahi Barnawi ba ne, mutumin ƙasan Borno ko? Ko in ka je Alƙahira, Masar, inda Al'azhar take, akwai lungun da ke da wani gida, sunan wajen Arwaqul Barnawi. Watan ai wannan baya da iyaka, in za a fara lissafawa baya da iyaka. Saboda haka wannan kuma ana maganar tarihi ne na shekara 700, 800 duk da suka wuce. Malamai daga wannan mantikar sun cika duniya da ilimi, sun cika duniya da ilimi.
Wannan abu ne da yake sananne, tabbatacce a wajen dukkan malamai. An sallama masu, sun je Masar wa bazzu manya-manyan malaman Masar, sun je ko'ina a duniya, sun je Hijaz, sunansu ya cika duniya. Ga wannan Sheikh Muhammad Alkashinawi ɗin nan, ko da shi mutumin Katsina ne, amma Katsina ma shi ma ya biyo ta Borno ya karatu kafin ya je Katsina, kafin ya je ƙasar Larabawan ko, wanda malamai suka ce abin da yake bada mamaki a cikinsa shine dukkan malamansa tun da ya bar Borno bai ƙara yin malami ba. So duk abin da yake da shi sai dai ɗalibi. Duk wanda ya haɗu da shi bayan ya bar ƙasar mamlakatu Kanem Borno, duk wanda ya haɗu da shi bayan ya tsallake Kanem ya yi gabas, to sai dai wanda ya karatu a wajensa, babu sauran wanda shi kuma ya karantar da shi. So da haka duk abin da yake ɗauke da shi na ilimi a wannan mantiƙin ya ɗauke shi. So da haka babu mamaki, yan uwa, wa abin da yake nan a jiyan nan yana nan a yau, yana nan a yau. Har yanzu garin nan yana na cike da alkhairi, yana cike da malamai na ban mamaki, wanda duk abin da kake nema, kowane fanni kake nema na ilimi, zaka je ka ɗauka a gabansu. Don Allah kar mu sakaci, kar mu ƙasa a gwiwa wajen dukawa gaban manyan malamai da ɗaukan abin da suke ɗauke da shi na alkhairai. Kada sai bayan ba su mu riƙa ciza yatsa. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ƙara albarka. Sannan kuma don Allah mu haɗu mu ayyuka tare. Don Allah mu haɗa kawunanmu. Abin da ake nufi a haɗu a aiki tare, duk abin da za a iya shi ɗan adam yaya kana so yaya hukuncin auren bazawara ba da yardan mahaifinta ba? O to, o tambaya biyu ne.
Yana cewa ya hukuncin mace da ta bai wa mijinta sadakinsa?
Ya hukuncin macen da ta bai wa mijinsa sadakinsa, ta mayar masa da sadaki? Na gane. To idan to shikenan an gama da karatu, za a koma na karatu. Wannan karatu ai duk zauren da aka je aka tambaya za a samu wannan amsoshi. To amma dai tun da ya yi tambaya kuma ya iso gabana kuma an karanta, to za a amsa gwargwado. To idan babin hul'i ne, to shikenan wannan yana matsayin saki ne bat. Wato saki ne da shi ba zai iya mayar da ita ba a cikin zaman idda. Illa shin saki ne ko ba saki, watan rabuwa ne. Shin saki ne ko ba saki ba ne, matsalan saɓani ne. Wato inda da saki biyu ban da wannan, to wannan yana matsayin na uku ne ko bai matsayin na uku? Mafi yawan malamai sun tafi akan yana matsayin na uku, wasu kuma suna ganin a'a, shi fasakh ne ba talaq ba ne, saboda haka ba za a ƙirga shi a matsayin saki na uku ba. Wallahu alam. Amma dai ala kulli halin ba wai kawai abu da sarranta ne za ta je kawai ta ɗauki kuɗin shi ta miƙa masa ta ce ga sadaki ba. A'a, sai in ya ginu akan yarjejeniya ko alƙali ya yi sharaɗin a yi haka ɗin. Wallahu alam. Wannan ya ce ya hukuncin auren bazawara ba da yardan mahaifinta ba? To abin da manassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce albikru tusta'mar wa thayyibu ahaqqu ko aula bi nafsiha. Wato duk da nan wajen a wajen malaman Malikiya, thayyib ko yar shekara 11 ce, wato ko yar shekara 11 ce, in ta yi aure ta fito, to shikenan hiya aula bi nafsiha. Wasu malamai kuma suna ganin a'a, matsala ne na rushd, matsala ne na rushd. To amma ba zan shiga cikin nan ba, kar in je in kutsa cikin abin da zan yi laifi a wajen malamai na. Da yake ni ina da fahimtar cewa matsalar rushd ne. Ala kulli halin, bazawara ba a mata aure tilas, ba a mata aure tilas, sai abin da wanda take so za ta aura da yardanta. Sannan kuma idan mahaifinta bai yarda ba, ma'aunin ko hikimar haka ɗin, to shine abin da aka yi saɓani ɗin. Shin menene? Kawai mujarradin zawarcin ne ko a'a, saboda ta mallaki hankalin kanta ne, sai da yaddanta ake mata aure. Amma dai ba yana nufin za a yi aure ba waliyi ba ne, dole sai da waliyi. Wato ba za ta yi aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karuwa ita ce take aurar da kanta.
Ba za ta aurar da kanta ba, dole sai da waliyi zai aurar da ita, amma waliyin ba dole sai mahaifinta ba. Dama shi wanda ya fi cancanta ya zama waliyi ɗa ne. Saboda haka idan bazawaran tana da ɗa wanda ya kai shekarun iya zama waliyi, to shikenan, shi ya fi cancantan walicci ma har akan mahaifi. Allah ya taimake mu. Amma dai idan watan su'al an waqi'in ne, idan tambaya ne akan wani abu da ya faru, to ban amsa ba. Ban amsa ba. Irin wannan tambayoyin wani lokaci suna da wahala. Zai yi a nan makota akwai wata matsala ce makamanciyar wannan, to ita kuma irin wannan ba a amsa su. Shi yasa malamai suke cewa idan faƙi malami ya raba gado, to za a iya masa bulala. Eh, za a iya masa bulala na ta'aziri idan ya raba gado. Akwai abubuwan da aikin alƙali ne shi kadai, komin ilimin malami shari'a bata ba shi dama ya wannan ba, sai dai a je wajen alƙali ya yi, saboda abu ne da ya shafi watan faddun niza, abu ne da ya shafi husuma. To saboda haka idan wannan waƙe ne da ya faru, to zan fi so a je a sami alƙali ko a je a sami malamin unguwa, sai a tattauna, sai a ga menene ya faru din. Ba mujarradin fatwa akan waƙi'i ba, ba akan waƙi ba, ba dole ya zama ya amsa tambayan da kyau ba. Ala kulli halin, mace bazawara za ta yi aure, ba ma bazawara kawai ba, har budurwa ma akwai wani ƙofa, domin Nana Aisha ta aurar da ‘'ya'yan ɗan uwanta Abdurrahman ba izininsa, ba izininsa. To wannan dalilin ya haifar da maganganu da yawa. Kuma hadisin ayyu mamra'atin nakahat bi ghairi izni ko ankahat nafsaha bi ghairi izni waliyiha fa nikahuha batilun, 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 shi ma malaman Ahnaf suna da akwal da yawa a ciki, saboda suna da wata ka'ida ta fahmur rawi, fahmur rawi, kamar yanda ko amalur rawi, afwan, ba fahmur rawi ba, amalur rawi, kamar yadda malaman Malikiya suke da amalu ahlil Madinati, su kuma suna da amalur rawi, suna muhimmanta shi. To rawi din anan Abu Huraira ya yi aiki saɓanin hadisin, saboda haka sai suke ganin cewan za a iya yi, wallahu alam. Ko Nana Aisha, afwan, rawin Nana Aisha ta yi aiki saɓanin hadisin wancan hadisin Abu Huraira, hadisin wulugul kalbi ne, na ɗan sami khal. Ta yi aiki saɓanin hadisin, saboda haka sai suke ganin cewa za a iya ba. Kuma sannan akwai magana akan Ibn Shihab a cikin riwayar, ko da yake dai ba magana ce da za a waiwaye ta ba. So ala kulli halin, mace bazawara ba a mata tilas a aure. Ni budurwa ma irin ta zamaninmu yanzu ba na ganin za a yi mata tilas. Irin budurwan zamaninmu, don 'yan matan zamaninmu sun je makaranta sun gama, sun kai shekara da yawa daga gidaje, sun kai shekara 20 da ko da kaga in rushd ne hikman, to kaga sun riga sun sami rushd ko. To sannan kuma ko ba haka ba ma, wata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani riwayan hadisin ya ce budurwa ta kawo ƙaran mahaifinta cewa ya yi mata aure dole. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba ta izini in tana so a warware. Ya ce, ya Rasu ya dama kawai ba wai ina so a warware ba, ina so iyayen mu san cewa su daina mana tilas a cikin maganan aure ne, su riƙa ɗaukar ra'ayin mu, amma tun da ka yi wannan karatun ka karantar da shi ya gane wannan, to na yadda da abin da ya yi ɗin. To saboda haka dai a taƙaice aure dole babu wato ra'ayi ko yadda ko shawartan ɗa baya cikin karantarwan addinin Musulunci, ko ba bazawara ba ma ko budurwa, illa dai kawai shawartar nata yana da hanyar shi, ma'ana dai ya zama baban ya san abin da ba za ta ki bane, nau'in shawarta ne ko abin da ba ta tsallake maganansa, saboda haka sai aka yi mata aure. To wannan nau'in shawarta ne. Kuma ka san dai waliyin kaɗai da yake ijbari shine mahaifi ɗin. Wannan ka'idan ita ma ya kamata mu santa da kyau. In ba mahaifi shi kenan, ko yar shekara 10 ce, to kuma ba maganan ijbari ko. Allah ya taimake mu. To shikenan tambaya? To idan shikenan tambaya sai mu tashi.
Amma idan akwai wata tambayan, to ba komai, insha Allah. Allah ya taimake mu. A na?
Sai akwai wayanda suke neman addu'a ƙwarai da gaske.
Ni ne zan addu'a? Ni ma su za su yi min addu'a. To, mutum biyu kaɗai za su yi tambaya shi kenan, ba za a yi da yawa ba. To, ku biyu ku tashi tsaye tare. A to, ai mutum uku sun tashi. To, bismillah.
A yanayin kasuwancin da yake faruwa a yanzu, aglabi shi a kuma social
Yanayin kasuwancin da yake faruwa a yanzu da yawa ana yi a social media. To.
Waɗanda suke saka abubuwan da suke saka rashin gaskiya a cikin kasuwanci da yawa, wanda za su sa a sako musu kuɗin kaya ba su tura
Ba su tura kuɗi ba.
Ba su tura kaya ba. To, irin wannan abubuwan da suke faruwa a cikin kasuwanci zai iya kaiwa ga samun haramci a cikin kasuwanci.
To, ka san asalin kasuwanci dama daga sharaɗin kasuwanci shine ba za ka sai da abin da baka da shi ba, na farko. Na biyu, ba za ka sai da abu a dunkule da ba a sani ba, a ɓoye, ba a san menene ba, ba bayyananne ba. Watan akwai ghabn a cikin shi, akwai jahiltan abin da za a sayar ɗin. Sai dai in ya zama kaɗan ne ƙwarai, jahiltan gharar kaɗan ƙwarai, to shi kenan za a iya kawar da kai a kan shi saboda ƙaranci. To, duka wani sayayya da za a yi na abu, ka aika ma wani ya aiko kuɗi, to zai iya zama halal, zai iya zama haram. Idan akwai wata jiha thalitha, kamar regulator kenan, wacce ita za ta karɓi abin a hannunka, ta tabbatar wa mai kuɗi cewa to na karɓa abin na hannuna, kuma abin ya cika dukkan muwasafat ɗin da kake nema, ka aika mashi kuɗi in tura maka abin, to babu laifi. Amma in ya zama abin akwai gharar, to gwargwadon yawan gharar ɗin, gwargwadon yadda shari'a za ta iya hanawa. Sannan kuma in ya zama baka shiga hannunka ba kai mai sayarwa, dan da yawa kila sai ya karɓi kuɗin zai je kuma ya sayo abin ya bayar, to shi ma bai halatta ba, sai dai a hala ɗaya. Wannan halan ita ce akwai nau'in sharaka da shari'a za ta iya ba da ƙofansa ka siyar da abin da ba naka ba. Idan kuna kasuwa tare da mutane, kuna kasuwa tare da mutane, kuna sai da abu iri ɗaya ko makamanci, sai wani ya zo saya wajenka, kai kuma baka da wannan abin, sai kai ciniki da shi, sai ka je ka ɗauka wajen maƙocinka wanda yake da shi, sai ka bashi, ka karɓi kuɗin, akan cewan kun yadda da juna cewan ku riƙa yin haka tsakaninku da junanku, to babu laifi cikin wannan. Illa ba za ka iya ka sayar ka ɗauki wato saɓanin abin da yake sayarwa ba. Idan yana sayarwa ₦10 ne, za ka sayar ₦10 ko ₦12, amma ba za ka ɗauki naira 12n ba, naira 2n ba. Ina fata an fahimta. Yanzu sai dai ka ce mashi, to na siyar ₦12, nawa zan ɗauka, nawa za ka ɗauka, sai ku yi sharing ɗin riba. Amma ba za ka iya zuwa ka siyar, yana siyarwa ₦10, sai ka ɗauka sai ka siyar 15, sai ka ɗauki 5 ka mashi 10, bai halatta ba. Amma za ka iya siyarwa ko nawa ne, sai ku yarjejeniya akan abin da kowa zai ɗauka a cikin riba ɗin. Ina fata an fahimta. Allah ya taimake mu. Na'am, akramakallah. Na'am, akramakallah.
Muna buƙatar shawara.
Kaga amincin Allah ya tabbata a gare ka. Idan an faɗa an ƙaddamar da assalamu, Shikenan, a zauna lafiya. In aka ƙaddamar da alaika ko alaihi, sai ya zama wani jinjina da annabawa kaɗai ake wa da jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah. Shi yasa da ya faɗa sai hankali na ya tafi wancan. Sai daga baya na gane, a to ai assalamu alaika ma ma'anarsa kenan. To bismillah. Na'am.
Misali, mutum musulmi sai yana da wuce, kamar yadda muka gabatar da sallar layya, sai muka samu rago ya mutu, sai muka ɗora muka ba wa ake a kan wuce, shin ya me hukunci?
Kun aikata haramun babba. Kun yi isti'ana cikin saɓon Allah. Kun yi i'ana cikin saɓon Allah, bai halatta ba.
Kuma wannan shawara muke nema, wane irin shawara za ka ba mu matasa na Borno State akan neman ilimi, yanayin da rayuwa yake yanzu, da muka samu komai sai da neman kuɗi yana shiga cikin sabgogin neman ilimi? Kuma na biyu kuma muna so a ba mu shawarwari akan irin matasa masu zage-zage a social media, suna zagin malamai wanda bai kamata ba. Wa'ansu ba su san haka me ake magana ba, za su fito a social media suna zage.
Na, masha Allah. To tambayan shi na farko ya ce yana son a bada shawara akan neman yanda neman kuɗi ya shiga cikin komai. Wannan gaskiya ne, ba ilimi kawai ba, komai da komai na rayuwa a wannan zamanin a madda ta yi tasiri ƙwarai da gaske a cikin mafi yawan rayuwarmu. Yana cikin kuma abin da yake wahalar da ɗan adam a wannan zamanin. A gaskiya ne. Illa abin da nake so ka gane, faɗin cewan kuɗi ya shiga cikin komai kalma ce nisbiya. Kalma ce nisbiya. Yanda kake gani shi Allah subhanahu wataala yanda yake abinsa. Da wannan 'yar wayar taka mai arha da ɗan datanka, sai ka yi karatun da wani Harvard scholar bai kai ka ba, koko ku riƙa gogayya da shi. Ka fahimce ni? Shi kuɗin gwargwadon abin da kake da shi, gwargwadon abin da kake shi komin ƙanƙantansa, gwargwadon yuyuwan Allah ya baka abin da zaka iya samu da wanda shi ma sai yana da linkin abin da kake da shi sau 1000 zai iya samu. Ina yawan bada misalin wannan akan rashin lafiya ko? Mutane uku za su yi rashin lafiya, ɗaya ba zai je asibiti ba, rubutu za a yi masa ya sha ya warke ko? Ɗaya kuma, amma ba na ce kar a je asibiti bane a rubutu a sha ba. Ɗaya kuma bayan gida za a kewaya a sassaƙo itace ko a ɗibo ganye a dafa a turare a warke. Ɗaya kuma asibiti za a kashe kuɗi. Ɗaya ƙasan waje ma za a wani. The same ciwo ne, ko ba haka ba? Amma gwargwadon halin kowanne, gwargwadon yadda Allah ya bashi solution. So da haka kar mu riƙa zaton cewa dole, ba dole bane kai yanzu ko ni da ba ni da kuɗi sai na je na yi karatun tuƙin jirgin sama wanda yake buƙatan kuɗi mai yawa. Ba dole bane, ba dole bane. Sai in yi wani balaga. Har yanzu zaurukan malamanmu suna nan a buɗe mu game da masu ɓatanci da maganganu ba na tarbiyya ba, yanda tarbiyya ta taɓarɓare ƙwarai cikin al'ummarmu, kuma wannan ba ɓoyayyen abu bane. Ta ci gaba da tafiya. Akramakallah, kai ne na ƙarshe. To kuma to bayan shi sai kai. A'a, da Allah ai haƙuri. Na'am. Bismillah, bismillah. Akwai tambaya ɗaya hannuna? To an nana da takardar. Oh, lallai lallai akwai. Na'am. Wa alaikum salam. Khair, nahmadullah. أنت تفهم الهوسة؟ أسأل، تفهم الهوسة؟ إذا لماذا إذا كنت لا تفهم معناها يعني لم تفهم شيئا من المحاضرة، وإن كنت تفهم فلما السؤال بالعربية؟ نعم؟ آه، ما شاء الله، جزاك الله خيرا.
لدي سؤال واحد.
نعم.
Bashi. لا، خليه يقول بالعربي إذا كان يرتاح للعربية أكثر.
Mai shayarwa.
نعم نعم.
Tana shayarwa kuma irin kanwar ta zo, sai yaron yana kuka, sai kanwar ta da ta zo, sai ta ga yaron kafin maman shi ta ɗauke shi ta shayar da shi. Sai shin ko yarinya in ta girma zai yi aure a tsakanin su?
To ka zauna, ka zauna. Awwalan ka yi tambaya mai kyau. Shi aslan yahrumu birrada'ati ma yahrumu bin nasab. Wannan kanwarsa kace dama ita kanta tsakaninta da ɗan ba aure dama, la'anna khalatuhu aw ammatuhu. Ka fahimta? Idan kana nufin ‘'ya'yanta ne, tsakanin ‘'ya'yan wancan da ‘'ya'yan wannan, to babu aure saboda sun zama ‘'yan uwan yaron ko yarinyar na rada'a. Ka fahimta? Saboda haka yanzu ‘'ya'yan wannan matan ƙanwar ba aure, wannan ya zama ɗan uwansu, da haka babu aure tsakaninsu matuƙan. Amma matsala ce ta saɓani. Ka san a tuharrimul massatu wal massatani, la yuharrimu illa ma anbata al'azama wa anshaba al-lahma aw al-aks. Mas'ala ce ta saɓani. Amma tun da kai da kanka ka ce a marhalatun rada'a ne, tun daga mahaifiyarsa ba ta nan, kaga matsalar marhalar rada'a an wuce shi. So dama a lokacin rada'a ne. To a ganin waɗanda suke ganin almasatu wal massatani tuharriman, to shikenan wannan massa din ko massatan din ya zama ya haramta wannan yaron ga ƴaƴan ita wannan kanwar, wacce ba zai auri ƴarta ba in namiji ne, ba za ta auri ɗansa ba, ɗanta ba idan ita mace ce. Fahimtar jawab? Masha Allah. الرضاعة معروف أنها تحرم ما يحرمه النسب. نعم. أكرمك الله. Oh, tambayan da yake hannuna, wato yana tambayan force trading. Menene hukuncin shi a cikin addini? Ban san ma menene force trading din ba. Na san dai ina fahimta irin wani mu'amala ne na kaman irin mu'amalan cryptocurrencies ba. Shine crypto, shine force trading? Ko wani nau'i na shi ne? Forex. Okay. To yawanci ba za ka iya cewa abu gaba ɗayan shi halal ko ka ce gaba ɗayansa haram ba. Sai ka sami alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Sai ka fahimci ainihin abin da wannan abin ya kunsa. Wani sashi nashi zai iya zama halal, wani sashi zai iya zama haram. Saboda haka ya danganta me aka yi a ciki. Me aka yi a ciki. Shi ba ya da bambanci ƙwarai. Domin ita wannan umla da kake gani da muke amfani da shi kuɗi yanzu, da umla ta takarda, da umla ta waham, crypto ɗin kenan, ta me sunan shi? Ta electroniya misali, dukansu ba su da wani bambanci. Inda da isasshen lokaci da na yi bayani mai ɗan faɗi, amma zan gwada. Mas'ala ce ta shin menene kuɗi, kuma shin kuɗi a wajen addini ya taƙaita a dinari da dirhami ko bai taƙaita ba? Za a iya cewa malamai har kafin 1969 ko 59 ne Nixon ya yi wannan kuɗin na takarda, a wajensu kuɗi na ainihi shine dinari da dirhami.
To amma ina son mu gane dinari da dirhami ba musulunci ya zo da su ba. Dukiya ce da ake amfani da su na Farisa da Rum. Sai mutanen musulmai suna amfani da shi yanda ake amfani da shi a can. Amma yawancin mu'amala a bi'an da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, yawancin mu'amala mu'amala ne da ake ce ma trade by barter, ko? Ba ni wannan in baka wannan. Ba mu'amala ne na aje a sai abu da dinari da dirhami ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma mu'amalansa mafi yawa da dirhami ne, ba da dinari ba. To amma zamanin Sayyidina Umar sai aka fara darb ɗin dinari a irin wannan, wato na musulmai. Musulmai ma suka yi dinarinsu da rubutun musulunci, suka yi dirhaminsu, kuɗinsu. To yana da tarihi, ina zaton zamanin Walid ibn Abdulmalik ne, ko shi kanshi Abdulmalik ibn Marwan, na fi zaton Walid ɗin shine aka zo aka yi ainihin kuɗi na musulmai na musulunci, amma duk dinari ne. Ana nan, ana nan, sai aka fara samun bukatun da ba su kai dirhami ba, sun yi ƙasa ƙwarai da dirhami. Sai wasu suka fara yin dabarun yin wasu kuɗi wanda ba dinari ba, ba dirhami, amma duk malamai sai ba su yarda da wannan ba. Sai suna ɗaukan shi dai abin mu'amala ne amma ba kuɗi ba ne. Shine zaka ji ana ce ma fulus. Abin mu'amala ne amma ba kuɗi ba ne. Bayani akan shi yana da tsawo shi ma. To ana nan, ana nan, dan in tafi da sauri, sai aka zo aka sami wani ƙasashe sai suka riƙa yin, maimakon su baka dinari kai tsaye, sai su baka sak. Misali, sai su ce maka maimakon ka riƙa yawo da dinari 1000 a jaka, kaga haɗari ne, sai su baka takarda, sai su ce dinari 1000n shi na wajenmu, ga wannan takardan, duk wanda ya ga wannan takardan a hannun shi guda 1000, takardu guda 1000, duk takarda ɗaya in ya baka, ka zo wajen mu, in muka tabbatar daga wajen shi ne, za mu baka dinari 1. Takarda nan ne paper money ya fara ko? To kaga takarda ne ake bayarwa, bankin ƙasa tana riƙe da ainihin kuɗin, shine dinari ɗin. Bankin ƙasa tana riƙe da ainihin kuɗin wanda shine dinarin. Ko? To ana nan, ana nan, sai bankunan ƙasashen suka daina. Shi yasa za ga mafi yawan ƙasashen Larabawa, za ga kuɗinsu sunan shi dinar ko dirham, dinar ko dirham. Da dinar ɗin daidai yake da dinari ɗaya wanda yake aje a banki. Ga takarda tana maka wakilcin wannan dinarin. To ana nan, ana nan, sai zama bankuna sai su buga takardun da yawa, alhali dinarin da suke da shi a bankin bai ko kusa da haka ba. Nan wajen duka fa akwai karatu da yawa, akwai karatu da yawa a fiƙihanci cikin hukuncin wannan takardun, dan inda nake so in kai kenan da wannan kuɗin crypto ɗin. To sai aka sami ishkal a nan wajen, sai malamai suka ce to yanzu wannan takardan da gaske yana representing wancan dinarin da ke banki? Don suna da dinari kimanin misali dinari miliyan 1, amma sun buga takarda biliyan 1. Kuma in suka baka wannan takardan, inda zaka je banki ka ce ga wane ya ba takarda, ni dinarin nake so, ba za su baka dinarin ba. Ko ba ko za su bayar? To sai ya zama akwai matsala. To ana nan ma sai wasu suka ce su ba ma dinarin gaba ɗaya, sun yarda dinarin, takardan kaɗai za su ta bugawa shi ne kuɗin. To wannan sabon karatu ne da ba shi wajen malamai magabata kwata-kwata. Ba littafin da zaka je ka sami wannan karatun a wajen magabata. Wato cire wannan takaddan daga ma'aridin ƙiyasi zuwa ma'aridi na, za ka iya ce mashi wato istislah, maslaha ko wani suna daban. Watan cire shi daga duniyar ƙiyasi. Da ƙiyasinsa ake akan dirhami da dinari, to yanzu an daina ma ƙiyasin, ya zama shi kanshi shine kuɗin. To wannan sabon karatu ne, sabon karatu ne, ba ya da alaƙa da dukkan abin da muka sani a karatu na kuɗi a wajen magabata.
To amma malamai saboda darura ce, ko menene tuhdathu linnasi aqdiyatun biqadri ma ahdathu, ba min al-fujuri ba, ko inji Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. To dan haka sai malamai yanzu suka ce duk abin da mai bayarwa da mai karɓa suka yadda wannan kuɗi ne, wannan kuɗi ne, kuma sun yadda su yi mu'amala da shi a matsayin kuɗi, kuma sannan idan saɓani ya shiga tsakaninsu akwai wanda zai iya masu hukunci, shi ma ya yadda wannan abin kuɗi ne, shi ne regulator ɗin kenan ko? To shi kenan abin ya zama kuɗi. Da haka idan kuka zo a cikin masallacin nan kuka ce wannan naira miliyan, wannan ta gwangwanin sunan shi naira miliyan daga yanzu, wannan sunan shi naira 1, shi kenan in kuka yadda akan haka, kuma akwai regulator da shi zai maku hukunci kuma ya yadda da wannan, to wannan ya zama naira miliyan, wannan ya zama naira 1. Ba kuɗin sai da shi ba, shi kanshi ya zama shi ne naira miliyan. Ina fata an fahimta. Da wasu sharuɗa guda, da wani sharaɗi guda ɗaya ƙari akan wannan, amma wasu malamai da yawa kuma sun zo sun kawar da wannan, shine samuwan daula wacce take hukunci akan wannan. To bayyanan cryptocurrency sai suka kuma cire ka'idan daula ɗin, tunda in ka lura ba wata gwamnati kuma wanda take hukunci akan cryptocurrency, ko akwai amma ba yawa, akwai waɗanda na gwamnati ne, akwai wanda ba na gwamnati ba ne. Saboda haka sai suka cire wannan ka'ida, sai suka ce kawai sharaɗi mai bayarwa da mai karɓa da regulator. To idan aka sami wannan, to shi kenan wannan abubuwan sun zama kuɗi. Duk abin da kuka yadda, in ka yadda yanzu wannan coin ɗin guda ɗaya yana daidai da dala 10, shi ma mai siya ya yadda yana daidai da dala 10, kuma a tsakaninku akwai wanda in kuka yi saɓani za a koma gare shi ya ce eh dala 10 ne, to shi kenan ya zama daidai da dala 10. Ban san ko na amsa tambayan ba, dan kamar ne ce ban fahimci tambayan da kyau ba. To trading din, ka saya ka sayar saboda in ya ɗaga in ya sauka, to a gani na ba ya da bambanci sosai da sarf, watan sayar da kuɗi da kuɗi. To ka'idan sarf kuma canji. Ka'idan sarf kuma yana da ka'idoji. Ka'idojin shi mafi muhimmanci shine babu bai'ul ajal. Babu bai'ul ajal shine la tabi'i dirhama bid dirhami illa yadan bi yadin, wala dinara bid dinari illa yadan bi yadin. Dole sai ha wa ha, karɓa ka bayar ko? To wannan kawai shine sharaɗinsa mafi girma. Ba abu ne da zaka iya cewa in bayar yanzu daga baya a tura mun ba, sai dai jinkirin da process yake iktiba'i. Wallahu alam. Ni haƙuri haka nan.
Uwa yan Zabarmari.
To.
Kuma curfew a garin su.
To kaga an ce akwai ƴan uwa ƴan Zabarmari suna da curfew a garinsu. Dan Allah mu yi haƙuri. Tambayoyin nan ba za su ƙare ba. To amma kai tunda ka daɗe ka dage da ɗaga hannu, ka yi tambayanka. Ka yi tambayarka. Na'am. Kai da sauri. Na amin. Amin.
Me hukuncin game da wanda baya ma gwamnati biyayya?
Na'am, to zan amsa insha Allah, sai kai.
Alade haramun ne. Masalan kai likita ne na dabbobi, sai aka kawo ba lafiya, kai treat za a ci za a siyar da shin za ka yi kuma an ba ka kuɗi in har kai ya matsalar?
Na'am, masha Allah. To sai kai, na'am. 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 Da kyau, da kyau, na gane. To, biyayya ga gwamnati cikin abin da bai saba da biyayya ga Allah ba wajibi ne. Idan ya saba ga Allah, bai halatta a biyayya ga gwamnati cikin abin da ya saba wa Allah ba. Amma sanin abin da ya saba wa Allah da abin da bai saba wa Allah ba, wannan sai malamai. Shi yasa Sayyidina Abdullahi ibn Umar wata rana aka zo aka yi wani abu, abin ya saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar a wajen aikin haji.
Aka ce, wai yaya manzon Allah yayi? Yace ga dai yadda manzon Allah ya, amma kai dai ka bi sarkinka, yanda sarkinka yayi kai. Ina fatan ka fahimta. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a biyu yake yi a Mina, baya raka'a huɗu. Aka zo zamanin Sayyidina Usman ya fara raka'a huɗu. Raka'a huɗu a Mina fa. Manzo Allah bai taba raka'a biyu huɗu a Mina ba. Aka zo aka gan shi, ya ce kai, wallahi manzon Allah raka'a biyu yayi. Can kuma aka zo tashi sallah, aka ya tashi yayi sallah. Shi Abdullahi ibn Mas'ud ya bi kuma an yi sallah da shi raka'a huɗu. Aka ce, kai ka ce manzon Allah raka'a biyu yayi, kuma kana gani yanzu ka zo ka bi sarki ka yi raka'a huɗu. Yace hasbi min arba'in raka'atani mutaqabbalatani. Ba dai iyaka ku ce na yi huɗu ba, to Allah ya karɓi biyun farkon, ba shikenan ba? Saboda haka maganar biyayya ga gwamnati magana ce mai tsawo, mai faɗi. Kar ka ɗauka kawai zafin kai ne kawai matashi zai zo ya ce shikenan ba biyayya ga gwamnati. A'a, karatu ne. Menene ya saba da addinin? Menene maslahan al'umma? Domin ita gwamnati tana mu'amala ne da abin da ake kira masalih. Yawanci su ake ce al-masalihul mursala. Alade in aka baka ka yi mashi treatment, ya halatta ka yi treating ɗinsa. Sai dai idan kana da yaƙinin cewa za a je a yanka a cin. In kana da yaƙinin cewa amfani da shi za a yi a je a ci ɗin, to bai halatta ba. Amma a babin inƙazin halittan Allah, shi halittan Allah ne ya waje ba inƙazin sa, to wannan inƙazin halittan Allah abu ne da a matsayinka na likita in ka yi ba laifi ka yi ba. Amma ka taimaki mai ci cikin ci shine bai halatta ba. Kai kuma ka yi bincike ci zai yi ko ba ci zai yi ba, ba wajibin ka ba ne. Allah ya taimake mu. Akramakallah, riba ba shi da limit a cikin shari'a. Riba ba shi da limit, sai dai kawai ana son ka zama kai ma ka zama mai tausayi ga mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya maka. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli.
Malam Sada. Akwai Malam Ali Sufi, kullum suna taimakon mu cikin aiki. Allah ya san ana kuma akwai Malam Ali Sufi a gefen sa.
An ce akwai Malam Habu Dan Kusada da Malam Ali Sufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda baya gode wa mutane baya gode wa Allah. To da Malam Kacalla da sauran malamai, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu gaba ɗaya, da wanda suka assasa wannan masallaci da wanda suke riƙe da shi da shugabannin da suke jagoranta, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara yarda. Mun zo don mu gaisa, abu ya koma karatun fikihu. Allah Ubangiji ya amfane mu da duk abin da muka ji. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara yarda. Kuma kamar yadda muka sani, asalin abin da ya kawo mu garin nan ta'aziyya ne, ba za mu manta ba. Muna roƙon ƴan uwa su karanta Fatiha ɗaya da kul huwallahu kafa uku, hadiya ga ruhin yayanmu, shugabanmu, a Sharif Jafar dan Maulana Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Saleh Husaini radiyallahu anhu. Allah Ubangiji ya kara masa lafiya, ya ji kansa da rahma.
Amin. Amin.
To Imam sai ya cika mana da addu'a, don Allah ka cika, don Allah.
Amin.
Amin.
Amin.